Lawan.
Lawan? Lawan kai tsaye, ba wani alhaji ko wani sinadari da zaka sanya mu?
Kafin ka sa sharaɗin cewar sai an kira bismillah kafin a ce Lawan ɗin ba, wannan da ta tun yanzu. Lawan. Da ne za ka iya cewa yara ƙanana ko talakawa cewa ga sunan da kake so, amma ban da yanzu. Yanzu sunan da aka ga dama shi za a iya kiranka da shi. Duk abin da na ga dama na gaya maka, zan gaya maka ne, saboda duk abin da kake takama da shi a duniya, karkari fa dai ka ce kaji ne a watsa musu tsaba sai ta tsatsaka ita kenan fa. Da haka ina da wannan ƙarfin da zan iya wannan, kowa kuma ya saurara min.
Awwalu. Kai ko Awwalu, yaushe kai ƙarfin dukiyar da kake jin ka tsaye akan guyawunka har da za ka zo cikin falon gidana kana jifana da baƙaƙen maganganu?
Gani a cikin falonka kuma na fi ƙarfinka. In ka isa kar ka bari in fita lafiya. Na san yadda na shigo haka zan fita. Na ci ka da yaƙi har cikin gidanka kuma babu abin da za ka iya.
Ƙarya kake, Awwalu. Ƙarya kake, Awwalu. Na fi ƙarfinka, na gaba da kai ma. Na fi ƙarfinka, jadari.
Magana kawai kake yi, babu wani abu da za ka iya yi. Mutumin da gani a tsakiyar cikin falon gidanka ina gaggaya maka abin da ya zo raina in fala maka, ba kuma abin da za ka iya. Kai, bara in gaya maka, duk inda kake tunanin cewar ka kai, baka kai ba. Ka ba a hankali ba, zan kaskantar da kai. Lawan.
Idan ka ƙara kiran sunana, na rantse da Allah zan yanke ka da mari in nuna maka iyakarka.
Ni za ka kalle ni ma ka kalla kamara. Kaɗan kenan ka gani, ka ci gaba, ba shakan mutuwa ba. Idan ka sake ka ƙara shiga gona ta, zan yi duk abin da zan iya yi in ga cewar na batar da kai a cikin doron ƙasar nan, kuma ba za ka ƙara motsi ba. Alhaji Lawan, Alhaji Lawan, ina ganin ita ce da take maka daɗi idan aka ce maka Alhaji Lawan. To wannan shine kalma ta ƙarshe da zaka ji baki na ya kira sunanka da wannan. Next idan ka ji ni, ka tabbatar cewar ka yana hannunka. Na zo har cikin tsakiyar gidanka na yi abin da nake so ne. Zan fita daga gidanka, ka yi abin da ka san za ka iya domin ka tare ni.
Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Awalu? Awalu!
Alhaji, lafiya?
Awalu! Awalu bai shigo nan ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni makulli na, na makullin mota. Na makullin mota. Na makullin mota.
Yana can.
Ina?
Can. Cikin durowan nan. Inna lillahi. Alhaji. Inna lillahi wa inna.
Alhaji. Lafiya?
Awwalu. Awwalu. Sai na dawo.
Awwalu kuma? To me ya haɗa shi da Awwalu kuma?
Yawa Alhaji. Alhaji. Ha, Alhaji. Da Allah tsaya mana. A. Alhaji.
Tsara sai mai kaya, marar shi sai jaje.
Gaskiya ne. To ni ka ji mafarkin da ne. Shi yasa na ce a ni da wani wanda zai faɗa mana mafarkin nan in ba kai ba. Mai gayya, menene zai ke shirin faruwa da ni?
Ke duniya! Wata shirwa ce fuka-fukai ta tunkaro wani akurki, za ta tarwatsa wanda suke ciki kuma ta mulki akurkin.
Shirwa. Akurki? Mai gayya, ban gane menene kake nufi da fassarar mafarkin nan ba. Karatun nan ban gane shi ba.
Wata guguwa ce mai ƙarfin karya bishiyoyi Ta tunkaro kasuwa, za ta tarwatsa kasuwancinka. Za ta shiga har gidanka ta tarwatsa iyalinka.
Mai gayya, wannan guguwa daga gwan Auwalu take ko daga wajen wasu maƙiyana ne? Mai gayya, kai kaɗai za mun asiri, mai gayya. Ka rufe mun asiri, mai gayya.
Wannan guguwar daga wani waje daban ne, kuma idan ta zo, shi kansa Auwalu sai ta raba tsakaninku. Ya kanu hemsaku kaman de gambaram. Ke duniya! Aljanu sun yadda za su taimake ka.
Na gode, mai gayya.
Sai dai da sharaɗi.
Sharaɗi? Mai gayya, ba na jaya. Duk sharaɗin da ka shimfiɗa mana, mai gayya, zan yi shi. Kai kaɗai ne madubin da nake dubawa a cikin lamurana. Mai gayya, kai kaɗai ne bangon da nake jingina ba zan zame ba. A faɗa min sharaɗin.
Kwana 3 za ka yi.
Kwana 3? Me zai faru? Ko me zan yi?
Ba za ka yi magana da kowa ba.
Mai gayya, har da iyali?
Idan muka ce kowa, muna nufin kowa. Za ka kiyaye ne ko mu barka da maƙiyanka?
Mai gayya, zan iya. Zan iya, mai gayya. Mai gayya, zan iya.
Za ka daina kula kowa, za ka daina ambaton kowa, sai sunayen aljanan da muka gaya maka za ka dinga ambato. Sai sunayen aljanan da muka gaya maka za ka dinga kulawa.
Kulawa? Ambato? Mai gayya, sallah ma daga yau na daina har kwana 3, sai na ji abin da ka ce in yi nan gaba.
Ke du halawati.
Mama, wai a makaranta ne aka ba mu assignment. Wai ana ce mana wai me yasa auren da ne yanzu karko.
Wato abin da yake faruwa da mutanen da da na yanzu ba iri ɗaya. Mutanen da akwai biyayya, akwai kawaici. Ba abin da iyaye za su ya su ce mata ta yi wanda za ta kasa yi. Sakamakon Mutanen da ba ruwansu da soyayya. Aure ne iyaye za su haɗa, an riga an shirya shi. Ina yi bari na bari. Kawai za a zo a yi aure a zauna, sai kiga kuma an zauna lafiya, ba wani tashin hankali. Ku soyayyar da kuke yi ba ta gaskiya ba ne. Kuna soyayya ce ta ƙarya da yaudara. Ke yadda da shi ba kina mai ƙarya, shi ma bai yadda da ke ba ya nemi ki ƙarya. To sakamakon idan kuka yi auren, auren ba zai yi lasting ba. Sai ki gani nan da nan.
To ni yanzu abin da ke bani mamaki, ba ga matan ba, ba ga mazan ba. Sai kiga an yi aure ana ta soyayya kamar a cinye juna. Amma da an yi auren ba daɗewa sai kaga an rabu.
Hello? Ai yau na shigo gari. Shi yasa na ce bari in zo ga masoyiya ta a barka ƙaunata. Ina ƙasa, maza ki sauko.
Amma dai ba daidai ba ne ka shigo gidan mutane ka same su ba tare da kayi masa sallama ba.
Wajen matar gidan na zo.
Amma mu wane irin zunubi muka aikata miki da ba za ki iya mana sallama ba? Ko an gaya miki mu ba musulmai ba ne?
A'a, a'a. Ku yi haƙuri don Allah. Ku yi haƙuri. Ai bata san ku suwaye ba, saboda wurin mai isa da isan gidan ta zo. Wallahi ta ɗauka ku yan aiki ne, shi yasa bata yi muku sallama ba. Ku yi haƙuri.
Hasina, dai kangare. Eh, ziza ziza.
Kin gani kuwa?
Mu ne za mu da yan aiki? Wanda irin iskanci ne ta same mu a gidanmu sannan ta mana kallon yan aiki?
Ke Mansura. Ban hana ki ba?
Haba Umma, ki ƙyale ni, ba mutane ne masu daraja ba, don haka kwara a gwada musu irin yaren da suke ganewa. Ai wannan rashin mutunci.
Yanzu ƙawar tawa ke ce mara mutunci? Ƙawata ce kuma a gidan mijina?
An faɗa mata banza irin ta banza a banza, wace ce ita?
Mansura, ba na faɗa miki ki yi shiru ba?
Hasina, a ina kika samu wannan fitsararriyar mara kunya take iya ɗaga miki yatsa a gidan mijinki?
Kin ji ko Umma? Ki ƙyale ni musu rashin mutunci, ba masu daraja ba ne ba. Kwara a musu irin abin da suke mutane, irin yaren da suke ganewa kenan. Idan baki san wace ce ni ba, bari in gaya miki. Ni suna na Mansura, sannan ni ce ƴar mai gidan nan. Wannan kuma da kike kallo ita ce uwar gidansa, uwar ƴaƴansa. Kin gane yanzu? Sannan babu wani ɗan iska da isa ya shigo daga waje ya wulaƙanta mu wifi a gabana, sai dai a uwar ta watsi a cikin gidan nan. Kun isa?
Mansura, yaushe wuyanki yayi wannan kaurin da har zaki sa iyayenki a gaba kina caccaɓa musu maganganu? Sa'o'inki ne?
A'a Alhaji, kar ka ga laifinta. Ai ba laifin remote ba ne, laifin batiri ne. Yanzu tsakani da Allah mahaifiyarta na zaune a nan tana kallon ta tana mana rashin kunya, amma bata dakatar da ita ba. Ai ba laifinta ba ne.
Ita ta daraja ne da za ta shigo gida ta same ni da matar gida, ni ina cikin gidan su zauna su suna gaya min magana? To ai ni ma na haifa, ita ce daidai da su.
Haba Rakiya, irin tarbiyyar da matan nan take yi da girmama ki da take, da baki watsar da girman ki ba, da haka bai.
To akan me zan dakatar da ita? Ku ba ku da hankali ne? Ni da ku waye babba? Ai gaskiya ta faɗa.
Hasina, ki ja mutuncinki, ki tattara mutuncinki. Idan ba haka ba, idan kika ci gaba da taɓa mahaifiyata, zan tattara ɗan guntun mutuncinki da ya saura in yi watsi da shi.
Ni? Ni? Ki kalli tsaban idona. Ki kira ni Hasina kan kai kan ki tsaye dan dan dan. Hasina?
An faɗa Hasina, Hasina, ki duk abin da
Na gode maki. Me zaki kika miƙe? Dukanta zaki?
Ai dama ni ba ni zan dake ta ba, ita ɗin da ita ce mai ramawa.
To ta dake ta. Na ce zo ki dake ta.
Ikon Allah.
Mansura, ki fita ido na in rufe. Mansura, ki fita ido na in rufe. Za ki tashi gurin ko sai ne maki dukan tsiya.
A banda dai duka. Idan kai an gama da kai, mu ba a gama da mu ba.
Za ki hana ni in dake ta ne? To ta zo ta jaraba.
Za ki tashi a nan ko sai na zo ne maki dukan tsiya. Nonsense! Da Allah ki haƙuri. Da Allah ki haƙuri, kin ji ko? Yara ne yanzu, ka haife su ba ka haifi halinsu ba.
Hasina, haka kika yi bacci kaman ƙasa?
A wannan wani irin magana ne? Ke biki ga yadda na mai da mai gidan ba?
To su kuma ba?
Su ma ɗin insha Allahu su ne kaɗai suka rage min, amma in Allah yadda su ma ɗin zan san inda na ijiye su.
Ban gane suka gagare ki ba. Wai kuma waye malamin ki?
Kar ki damu da wannan. Su ma ɗin nan da ba da jimawa ba insha Allahu zan ga bayan su. Dukkan su kuwa.
Sai yaushe?
Nan ba da jimawa ba.
Hasina, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Duniyar nan fa ba ta rago bace. Idan kika ce za ki zauna, za ku a danne ki kina zauna. Idan ku kika ce za ki kwanta, a kwancen za a danne ki. Idan kuma kika ce za ki bi ta a sannu a hankali, kina zaune za a zo da gudu a bangaje ki a wuce.
Shikenan dai. Amma ai na gaya miki in Allah yadda nan ba da jimawa ba gaba ɗayan su kowa sai na ga bayan shi a gidan nan.
Har yanzu ƙoƙarin ki bai kai inda ki saka tafi wahala ba. Har yanzu baki samu gogaggen malamin da zai miki aiki ki cika ranki babu babbaka ba.
A dai ƙara haƙuri. Insha Allah zan ɗauki mataki ƙawata. A kuma kawo min ɗauki.
Ai ko baki nema ba, sai na kawo miki ɗauki. Ai mai ƙaramin ubangida shi ya wahala. Kin ga wannan?
To ya zan da shi?
Sai kin bari kowa na gidan nan yana nan, ki ɗauko ki zazzaga shi a tafin hannunki, ki shafa jikinki, ki ambaci sunan uwarsa, kuma ki ambaci sunan kowa na cikin gidan nan. Kin ga ko mahaifiyarsa kika ce ya rabu da ita, wallahi sai ya rabu da ita. Ko cewa kika yi ba kya son ki ji taron wani a gidan nan, babu wanda ya isa ya motsa.
Gaskiya kice wannan dai haɗin na musamman ne.
Hasina kenan. Kina wasa da Ziza. Ai ni makabarta ce. Kowa sai ya zo gare ni.
Wannan shi ake makirari da mai ƙaramin ubangida ya wahala.